So ina kuke, masoya 'yan amana? Ta ku ce dai Superstar ta da muku da wannan daddaɗan littafin Kyawu Na Jarabta Na 30. Mun tsaya a daidai inda yake cewa ta cire hannunta ya kalli abin da ta kalla masa. Yanzu za mu tashi daidai inda saukar da hannayenta ta yi a hankali ta kalli gefe, ƙirjinta ke bugawa, za ka ɗauka zai ɓullo waje ne. Gashi dama kuka. A hankali ya sake kanshi ya ɗaura akan ƙirjinta da ya ɗaga tawul ɗin sosai. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke kafin a hankali ya sauko da ɗayan hannun nashi ya ɗaura akan cinyarsa. Ya wani taho da shi sama a hankali kamar bai so ya taho. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, ta lumshe idanunta da sauri saboda jin yadda duka jikinta na rawa, ba tare da ya kalle ta ba har zuwa lokacin kanshi na kan ƙirjinta. Murya can ƙasa ya ce, "Open your eyes." Buɗe idon ta yi a hankali tana kallon gefen fuskar shi, ta ji hannun nasa akan plate ɗin cikinsa kafin gentle a hankali ya ɗora hannunsa akan bobos ɗinsa. Wani kalan ajiyar zuciya ya ƙara saukewa, sannan ba tare da ya cire hannun ba ya kai kan tawul ɗin da ta cusa a ƙirjinta ya siro. Jin kuka ya zo mata wuya, abin da bata so shi Asad zai ƙara yi mata. A hankali ta ce, "Ya Asad, please, I'm sorry, wallahi ba zan ƙara ba." Ma ta ƙarasa ba kawai ta ji ya fuske tawul ɗin duka ya yi wani wurgi da shi. Hawaye kawai ta ji ya zubo mata, ta sa hannu tana sharewa, jikinta na rawa sosai kamar an jona caji. Hannunta ta ɗago da sauri ta kawo za ta kare ƙirjinta da shi, ya kaɓar da hannun. A hankali ya ɗaga hannun ya danna wani switch ɗin ɗakin. Ɗakin ya yi bau, dama da wuta ya kunna, yanzu ko ya kunna full torch. Tun daga kan pants ɗinta da suke sha lalle har zuwa cinyar da suke shining yake kallo, kafin ya sauke idonsa akan bayanta da ya sha lafiyayye, ga gashinta babu wani irin gyara gare ta, kalan wanda nan ba su da zurfi irin nan nan ake taɓo musu. Lashe lips ɗinsa ba tare da furzar da ajiyar zuciya. Yana ganin yadda jikinta ke shaking kafin ya bi cikinta da kallo. Ga wani cibiya mai zurfi da take da shi kamar rijiya. Har kuɗi suke zuwa su biya a musu plastic surgery su sami irin cibiyanta. Gentle ya sauko da idonta kan bobos ɗinta, ko ranar da ya sha sa ɗaki bai samu ya musu kallon da yake musu yau ba. Wani irin yake ji tun daga kan ƙafarsa har zuwa ɗan yatsansa. Duk girman bobos ɗinta ya wani irin ɗauke ta. Da sauri ta buɗe ta kalle shi, shi ma kallon ta yake, idonsa a hankali da suka kankance. Cikin muryar tsoro da bata fita da kyau ta ce, "Ya Asad, dan Allah ka ya." Bata karasa ba sai dai karan faduwan kwalabe da mayuka da ta ji. Me hannun Asad da wani irin mugun zafin nama, duka mayukan gaban madubi ya zubar da su ƙasa ba tare da ko gani yana yi bai ɗora ta a wajen, ya sa hannayenta ya buɗe jikinta ya manna ta da madubi, sannan ya kalle ta da idanunta da suka juya. Kawai ya sa ɗayan hannun ya fusgo ribbon ɗin da aka gyara mata gashi, wani wargazo da gashin suka zubo a jikinta kafin ta je wani fusgi lips ɗinta. Free hand ya ɗora kan cikinta da bobos ɗinta ya cafke su da kyau, daga ita shi suka saki ƙara. Wani irin rawa jikinta yake yi saboda yanda yake shan bakinta da kuma yanda yake matsa mata bobos, yasa ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta daga hannunsa. Ya danna ta jikin mirror don ko bata so a kalle ta ballantana su gani, balle shi namiji. Yanda take ƙoƙarin fuske hannunsa yasa ya saki hannayen nata ba tare da ya saki yi mata alamar ta shiru. Da sauri ta gyaɗa kai tana haɗiye kukan sosai, muryar shi a dishi da ƙyar take iya fita kamar wanda yake ciwo. Cikin serious ya ce, "Ban gama rama kallon da kika yi min ba. Give me your hand." Hannu ta miƙa mai a hankali. Karɓan hannun nata yana kallon ƙwayar idon ta, sannan a hankali ya ɗora akan joystick ɗinsa da sauri. "Ya Asad, don Allah ka daina, wallahi wani iri kunne na ke min, ba zan ƙara kallon ka ba, please ka daina, jikina na min wani iri." Wani kalan murmushi ya mara sauti, ya wani murza bubbles ɗinsa da hannu da ke tana ƙara damƙe hannunsa da ke. Da cewa shi Asad kamar ba da shi take ba, yana wani irin sha mata kunne yana nishi da sauri da sauri. Abin da yake mata wallahi ya fi ƙwaƙule mata kunne abin daɗi. Yana yi yana wani season ɗin bubbles ɗinta da kyau, tana kama hannun shi. Ta zo ma ta daina kai hannun nata, amma ta daina, wuyanta gabaki ɗaya ya ƙage a jikin mirror, yana binta yana ƙara hura mata harshe a cikin kunnenta. Kunnen da kyau ya sa ta ji kamar za ta yi fitsari a nan gaban mirror da ya ɗora ta a kai. Gani yadda jikinta ke bari sosai tana wani kalan narkewa, yana binta shi ma kamar tsohon maye saboda ya ciro harshen shi daga kunnenta. A hankali ya shiga hura mata iska, ya manna mata kiss tun daga kan kumatunta har zuwa ƙirjinta a wuya. Wani irin bankarewa ta yi sosai, jikinta na mata wani iri, tana bankarewa, suka wani turo gaba kamar suna kiran shi. Wani irin kallo yake mata, jikinsa na tsima kamar mayunwaci da ya ga abinci. Kissing ɗinta ya fara yana shaking sound kamar wanda ya gama jajjan kanshi. Da hankali yake kissing ɗinta har ya zama hannun gado. Ba shi ya bar ta ba sai wuraren ƙarfe 5:30 ya barta da ƙyar yana sucking ɗin bubbles ɗinta. Wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita, daga shi har ita.
Wuraren ƙarfe 6 ya buɗe idon shi da ƙyar, kanshi na mai wani irin nauyi yana sara, idonsa sun yi luhu-luhu dan ya sha wahala, dan shi ma virgin ne. A hankali ya zara bubbles ɗin da ke bakinta, ya kai hannun shi ya kunna fitila ya kalli idanunta, dududu bata buɗe su ba, amma sun yi bala'in kumbura abinka da fara. Wani irin lumshe ido ya buɗe, a hankali ya tashi soft ya kama kumatunta yana shafawa, murya can ƙasa da bata fita sosai ya ce, "I am so sorry, little baby." Limshe idanunta ta ya buɗe ya ɗora su a kanta, look ya kalle ta, jikin shi har tana rikide shi, hannunsa akan gefen cikin shi, shi kadai a ransa ya san yadda yake jin da kamar ya kankame ta ya lallashe ta. In this bed yake ji, kanshi ya ɗora saman idonta da suka kumbura yana kallo kafin ya kai hannunsa kan gashin idonta yana shafa a hankali. Tsabagen kuka ko motsi haka yasa ta tsare shi da idonta yana kallon lips ɗinta da suka kumbura sosai, suka yi sun tsotsu a wurin shi. Dan lashe bakinsa yayi gentle, a hankali kai bakinsa daidai kunnenta ya sa yana kissing ɗinta. Motsi ta shiga yi, haka yasa ya ci gaba da kissing ɗin nata a hankali yana kallon idonta da take ƙoƙarin buɗewa kafin ta buɗe idonta da suka yi jajir suka kankance. Ta kalle shi, haɗa ido suka yi, bai ce mata komai ba sai limshe idonsa da ya ci gaba da kissing nata, yana jin wani feeling, wani jarababben sha'awanta na fito mai jiya. A hankali ya ɗora hannunsa a wuyanta kafin ya kai ƙirjinta yana murzawa. Rumtse idonta ta yi, jikinta na tsami, ciwo suke mata gabaki ɗaya tun jiya. Cikin murya da bai fita sosai, hawaye na gangaro mata, ta ce, "Ya Asad, wallahi na gaji." Ba tare da ya kalle ta ya saki lips ɗin nata ba ya ce, "Mrs. Asad, haƙuri zaki." Kissing ɗinta ya shiga yi sosai don kan ma ta ƙara samun damar yin magana. Ya sa kafan shi a tsakiyar nata yana buɗewa. Wani irin yunƙurwa ta yi kafan dai ba ta taɓa jin azaba irin na ji ba, kamar za ta mutu. Ya shiga tsakani ya ci gaba da aikata mata irin yadda ya mata jiya. Gabaki ɗaya ya kasa hana kansa ne saboda next time kar ta ji wani zafi. Jiya bai shiga ba tas, but yanzu yana ƙara shiga tas ya hutashe ta da wahala gabaki ɗaya. Ya addu'a ya shiga. Wani irin kuka da take ta bashi tausayi, amma yana shiga daina jin kukan nata da ƙarfi. Very well yana surutu da ƙyar shi ma saboda ya san za su yi baƙi na iya ya ƙyale da a ran 30 a ran 8:30 na safe. Duk wanda ya ga da sai ta bashi tausayi cewa first night, first night, ita ta ga first night. A hankali ya sake ta ya sako daga kan gado, da sauri ya riƙe jikin gadon, jin jiri shi ma yana ɗiban shi. Tsugunna ya a hankali ya dafa gaban kafafunsa kamar wanda ya kneel down, ya sa hannu biyu ga baki ɗaya ya taɓa fuskarsa yana kallon da take kuka. Hannu ya sa ya share mata majinan da ya zubo, a hankali ya ce, "Stop cry." Ya yi magana yana crossing ɗin kanta sosai, ta ɗan lafa da kukan sannan ya miƙa yana kallon ta yadda suka bata kafet ɗin ɗakin, sannan ya wuce bathroom ya shiga wanka da ruwa mai ɗumi, sannan ya haɗa mata ruwa ya fito ya ɗauke ta. Sun baka da gado a ruwan zafi ya sa tsabagen wani wahalallen ihu ta sa sai nishi kawai take. Jiya idonsa sun yi jajir sosai, ya manta da kanshi ya mata wanka sannan ya fito da ita. Ganin sai riga sun bata wannan ɗakin ya sa ya fitar da ita ya sako zuwa ɗakin ta. Zaunar da ita yi akan gado, ta ma kasa zama da kyau, kwanciya ta yi. Ya shiga ya ɗauko mata wani simple gown sannan ya sa ta a towel ya tsane mata gashi da ke ɗigar da ruwa. Ya ɗauko hijab ya sa mata duk da dama. A hankali ya ce, "Za ki iya sallah?" Gyaɗa mai kai sai da ƙyar ya ce, "Okay, come." Ya yi gaba ya buɗe ƙofa ya kalle ta sannan ya ɗan juya fita sama kafin ya koma. Sallah ya fara yi sannan shi ma ya yi closing ɗin ƙofar ɗakin shi, ya kwaso magunguna da allurai ya fito ya closing. Ganin ta a kwance yanda ya bar ta, limshe ido ya ajiye, da sauri ya fito. Tea ya je ya haɗo mata mai kauri, ya da ɗakin ya zauna kusa da ita. Ya ɗago ya ce mata, "Kin yi sallah?" Da ƙyar ta ɗaga kai, hijabin ya cire ya yara ƙasa sannan ya jawo ta ya sa ta a jikinta ya rungume ta tsamtsam. Ya kai kusan one minute a haka da ita sannan ya ɗago ta a hankali ya sa hannu yana gyara mata gashin da suka bar waje. Ya kai sannan ya manna mata kiss kafin ya cire hannu ya ɗauki cup ɗin tea ya shiga bata da ƙyar. Ko rabi bata sha ba sannan ya mata allura bayan bata magani ta sha, ya zaunar da ita kafin a hankali ya zo gaban ta ya tsaya. Gown ɗin ya sa mata sannan ya buɗe ƙafafunta. Rumtse idanu ta da ƙarfi gaban shi faɗuwa gaban shi ya ganin yadda ya ji mata ciwo sosai, ya mai da ƙafafun nata ya ajiye. Shirye-shirye ake yi na zuwa yi mata jere akan normally ake zuwa yi wa amarya washe gari ranar kai ta. Lafiyayyen abinci gidan mata mata da kanta ta fito ta sa a mota, ganin kowa har da kaka banda mami yasa ta koma ciki. Ta ga mami zaune ta yi shiru, kai ta ce, "Me kike nufi ne Zainab? Kina nufin ba za ki bi su ki dubo yarinyar nan ba Zainab?" Kallon ta mami ta a hankali ta ce, "Mama, na ga uwa amarya ba ta zuwa gidan." Taɓe baki gidan mata ta ce, "In ba dai magana kike nema daga bakina ba, ke ma kin san ni ce mahaifiyar da so ki tashi ki je ki shirya ki dubo yarki. Idan akwai abin da ake taimaka mata ki taimaka mata da shi." Mami bata ƙara cewa komai ba, mayafi ta ɗauka ta tashi. Gidan mata bata wani gora na jiƙaƙƙen magani ta ce, "Ki bata wannan ta sha, zai taimaka mata sosai wajen warkewa da wuri." A hankali mami ta karɓa ta sa ta a gaba suka fito har haraba gaban mota. Ganin haka yasa kaka ta ce, "Wannan kuma fa wani kalan fitsara ne kuke yi a garin Abuja? Uwar amarya dama na zuwa gidan amarya?" Dariya gidan Ta ce, "Aha, ai mu muna zuwa idan ta kama. Shiga mota ki je ki dubo min 'yata ni dai." A hankali mami ta shiga motar, su grandma da su mama su mom sai taɓa baki suke. Yaran dai ba su ce komai ba. Rufe musu ƙofar motar grandma ta yi ta ja, direba ya ja suka fice daga gidan. Gabaki ɗaya tea ɗinta ta sha ta kwararo mai a jiki, ko kaɗan bai damu ba. Jikinta ya ɗauki zafi sosai. Gabaki ɗaya ya ruɗe. Bedroom ɗinta ya shiga da yake ya sake mata wanka, ya zo ya kwantar da ita. Rigar shi ya cire ya bar shi a nan ƙasa, sannan ya shiga wani gown ya ƙara ɗauko mata again. Zama ya a hankali kusa da ita, ya kama hannunta ya riƙe gamgam, ya kai hannun shi zai shafa kanta, ya ji an buɗe gate ɗin gidan. Motoci na shigowa. Wani kalan mugun tsaki ya ja, ganin bacci ya ɗan sace ta yasa ya ajiye hannun gefe, ya tashi ya ɗauki jallabiyan shi ya ɗaura a sama, da sauri ya shiga ɗakinsa jin hayaniyan mata. Ɗakin shi ya buɗe yana ƙara sakin wani tsakin. Wanka ya shiga a gurguje, ya shirya cikin wata haɗaɗɗiyar white ɗin jamfa da ya masa kyau. Turare ya feffeshe da jikinsa, sannan ya ɗauki baƙin glass ya saka, ya fito a hankali yana jin muryarsa a falo. Key ya sa ya kulle ɗakin nashi, sannan ya sako a hankali. Daidai lokacin ƙanwarsa Abba na shigowa da kaka sama, ga su Nana da Hauwa da su Mom a baya sun tsaya tare da saukar da kanshi ƙasa. Washe baki kaka sai ta ce, "A ango, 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 baka fita angwaye da ke ta hita da sassahe, lalle angon nan." A hankali ya ce, "Ina kwana?" Dariya ta ce, "Lafiya lau, yanzu dai wuce ka tafi, sun zo kai ka dawo gidan nan sai dare kaji. Haka ake yin al'ada, yaran yanzu ba san abin da kuke ba, sanin iyayenku ba su koya muku al'ada mu ba na malam Bahaushe. Ina matar taka take?" Kanshi na ƙasa ce, "Tana ɗaki," ya nuna ɗakin. Da sauri gidan mata ce, "Kai ni da sauri ɗakin, kin ga Aisha." Da sauri kanwa Abba ta ja suna na suka gaida shi, "Ina yini?" Ciki ciki ya ce, "Fine." Ya wuce ba tare da ya gaida mom ba. Da sauri ya sauka ƙasa, ganin mami a zaune a falo a ƙasa yasa ya ji wani irin kalan kunya. Kanshi a ƙasa cikin girmamawa ya ce, "Ina kwana, mom?" Kasa kallon shi ita ma mami ta a hankali ta ce, "Asad, an tashi lafiya?" A kunyace ya ce, "Lafiya ƙalau," yana satan kallon Anila da ke tsalle a falon ita da su Amura, tana bin shi da kallo. Hannu ya mata alama ta zo, da wani irin gudu ta bi shi, ya sa kofan ya buɗe ya tsaya a gefe yana jiranta. Anila fito ta tana kallon shi ta ce, "Uncle, you are very beautiful, beautiful, just like Dua." Dan murmushi yana kallon ta, ya sa hannu aljihu ya ciro wayan ta ya basa ya ce, "Give me your sister Dua." Gyaɗa mai kai ta koma ciki da sauri, shi kuma yayi wajen motar shi ya shiga ya ja ya bar gida. Alila tana shiga falo ta wajen mami ta mika mata ta ce, "Mami, uncle shall your give phones your Dua." A hankali mami ta ce, "To, wuce ki je ki kai mata waya." Ji sai kaka ta ƙwala mata kira, "Zainab, zo ki ga barnan da yaron nan yayi wa Zainab yarki. Zainabu, taho nan." A hankali mami ta tashi, jin wani irin kunya ta yi sama, tana hawa benen a hankali da ɗakin da ta gani a buɗe ta shiga ciki. A hankali da ta gani kwance, idan ta sun yi jajir sun kumbura, yasa ta ci gabanta wani irin faɗuwa. Ganin mamanta yasa kamar jira jira take, ta miƙa Ammi hannu tana wani irin kuka kuka kwance akan gado. Shiga ɗakin ta da sauri, hankali mami ta zauna a bakin gadon tana kama hannun da ke kuka da ƙira tsabar baƙar wahala. Ga jikinta da wani irin zafi. Ɗago kanta ta yi a hankali, suna na da Hawa da sauran yaran gida suka tsaya suka yi cirko cirko suna kallon ta. Cire kawai ci mami ta yi a hankali ce, "Na kwashi yaran nan ku tafi ƙasa ku fara aiki." Kamar jira mam take ta ce, "Koran min yara ake? Na ga dai inda a ce bata raba na da nata mijin ba, yanzu ta riga aiki aure." Cike da masifa kaka ta kalli mam ta ce, "Ke fa daɗi na da ke ko wani zubin sai ki yi abu kamar mai hankali, wani zubin kuma kamar jaka kike wallahi." Cikin ɓacin rai mam ta kalli kaka, da yake kaka ta fi ta iya bala'i, ta ce, "Zo ki doken karewa kenan dan bana gane nufin kallo." Ta kalli sana ta ce, "Ku kuma ba za ku wuce ba kafin ku ga abin da yara ake yi a nan." Da sauri yaran suka fice suka fita, momi ta bi su a baya fu cikin bakin ciki. Manta haɗiye zuciya ta mutu. Bata so da ta samu miji irin Asad ba. Ya ma aka yi ta samu? Inda ta san ƙara ziga kaka da ta yi a kuri'a da ta yi zai sa ta samu miji haka, wallahi da ba ta yi ba. Gashi ya same ta a budurwa, zai zo yana ƙara kan santa. Da ba ta yi wani irin ba daɗi take ji ga baki ɗaya. Yaranta, ina ma yaranta ne suka dace kamar da kamar ta mutu da kunci. Wani lafiyayyen kunci take ji kamar ta sami gidan gobara ta hau ta huta. Ganin sun fita yasa kaka ta tura ƙofar ta rufe tare da saka sakata, sannan ta juyo ta kalli mami da ke riƙe da Du'a, har lokacin take kuka mara sauti. "Zainab, wani irin jarababben yaro kuka ɗauka kuka aura wa yarinyar nan? Eh, uban wa ya gaya mai haka ake? Yaran nan yanzu kwata kwata ba su san al'ada ba, ba su san zamani ba. Sai miji ya fi sati 2 yana bare ki dudumuwa yan ƙauye, yau ya kaɗan sai gobe ya haƙura ya bare ki kaɗan, yana haƙura har ya zo ya bare ki duka. Amma wannan takaddarin yaro da kuka ɗauki yarinya ko bashi, jibi abin da ya mata, sai da ya bare yarinyar nan tas, sai ka ce za a bashi, za a raba shi da ita ko kuma ana ƙoƙarin ƙwace mai ita. Jibi yanda yarinya ta koma, wallahi in haka yake jaraba sai ya tsotse miki ya tas ya ƙara duk yarinya ta bi ta rame ki biki ba ta haba dan Allah. Dama daga ganin yanda yake da uban kyan nan da shi da tsayi, haka yake da uban jaraba. Iye mami tana zaune tana jin ta, ta kasa ce mata uffan dan masifar kaka first class ce wallahi. Kallon Aisha ta da ke tare ta ce, "Je falo dan na gaji da Shegen benen nan da ko gida da kowane gida ake zuba a garin Abuja ban hutawa, ƙafafuna sun kusa tsinkewa. Jakarta ta ɗauko ta kawo mini, kamar na san abu zai faru na ɗebo sawai. A hankali ta ce, "Umma," sannan ta wuce ta buɗe ƙofar ta fita. Kaka ta juyo tana kallon da haɗin yadda take numfashi sama sama akan gado ta ce, "Sannu kin ji, Allah ya miki albarka. Wannan wahalan da kika sha shi zai sa mijinki ya daraja ki, iyayenki suna baki tarbiyya mai kyau kuma ya shaida jiya da daddare, Allah ya miki albarka." Tsaye da magana ta ganin Aisha ta shigo da ledan. Tsayawa kaka ta duba ta ce, "Yawa ungo, to je ki wanke ki tafasa ki juye ki kawo uwarta ta sa ta a ciki kafin an jima da yamma. Wajen ya warke ya daina mata zafi. Bacci ma kamar za ta wuce." Aisha ta yi da sauri don ita da ta bata tausayi, ba ma ta sani ba kawai yanda za ta yi da uwar. Korewa kaka masifa, yaranta ma haƙuri suke da ita don an san tsufa ne. Ko minti 5 bai ɗauke ta ba ta tafasa ta fito da ruwa ta zo ta kawo kaka. "Tashi Zainab, ki je ki sirka, ke kuma wuce ki je ki samu hannu ku yi duk aikace aikacen da ya dace." Wucewa ta yi ta fita, ita kuma mai ta shiga bayi ta ɗan haɗa ruwa. Kaka na zaune ta ce, "Ruwan yayi zafi fa sosai Zainab, kai ya salamce." Daga ciki mami ta ce, "Ko to." Gamawa ta yi sannan ta fito ta zo gaban gado ta ɗago da a hankali ta ce, "Zo mu je." Wani irin fashewa ta da kuka ta ce, "Mami, na shiga uku, zan mutu." Kaka da ke zaune ta kalle ta ce, "Dallace raguwa, ta shi je kafar taki." Da kyar mami ta iya sako daga ita daga kan gadon, amma da ta kasa takawa. Wani irin kuka take da yasa mami ta ji tausayin ta sosai. Ta soya kaka ta ce, "Bari ki gana ta yaki." Da taimakon kakar da ba wani ƙarfi ne da ita suka zata da kyar take aje kafa tana mugun kuka. Suna kai ta kofan sai ga amai. Da sauri kaka ta ce, "Yau na shiga uku ne, yaro zai kashe mini jika wallahi. Tambaya ɗaya, dan uban shi Abdullahi kitso ko? Eh, haka abban ku ya ce min sunan shi ko? Dan uban shi ce mishi aka yi za a ƙwace mishi ita ne. Zainab, anya yaron nan ba su haɗa jini da jaraba a dangin su ba kuwa? Jibi yadda ya mai da yarinya." Ita dai mami bata ce komai ba sai shafa ma da a baya take. Sai da ta gama aman sannan suka shiga bayi. Kaka ta fito tana kwala momi kira. Momi shigowa sai ta nuna mata aman ta ce, "Yi sauri ki share aman nan ki gyara ɗakin nan kafin Zainab ta gama mata wanka." Wani kallo momi ta maka kaka a kubule. Kaka ta ce, "Ba za ki ba ne na kira wata?" A kubule ta juya ta ce, "To ba ɗauko tsintsiya zan yi ba." Ta wuce ta fita. Kaka kuma ta samu kujera ta zauna. Sai da mami ta yi da gaske sannan ta yi da a lafiyayyen gashi da take neman suma. Bayan ta gama mata wanka mai kyau sannan ta fito ita tana takawa hankali. Kaka ta yi murmushi ta ce, "Kin ga ba magani na yi sosai yanzu na jikin ta da saki, yanzu ba ta kaya ta sa aka mata abinci ta ga za ki ga bacci za ta yi." Amma ikon Allah mom wucewa mom da ke shara mom ta yi mami ta yi ta shiga ta shirya da a cikin wani simple gown na atamfa sabo fil. Tana kallon gashin ta da ya haukace kuma ta sa ta ɗauko ta taje mata shi a hankali ta mata wani gyara mai kyau taushi saboda lemon da ke cikinsa. Sannan ta sa ribbon ta mata packing ɗin gashin da kyan gani. Ta yi fayo, kana ganin ta kasan ta wahalu. Sannan ta fito da ita. Mom har ta gama gyara. Kaka ta yi murmushi ta ce, "Haba, yanzu kika fito amarya da ke oya aka miki abinci Zainab ta ci dan uban namomin da." Murmushi mami ta yi sannan ta zauna a hankali ta sa tana karkace. Kaka ta ce, "Ke zauna da kyau." Zaman ta yi da kyau tana nishi. Fita mami ta ɗebo mata abincin da grandma ta dafa mata da nama da yawa, sannan ta shigo ta ajiye mata a gabanta. Jakarta ta buɗe ta ciro goron maganin da grandma ta bata aka mata. Da sauri kaka ta ce, "Me wannan magani ne mama ta bani bata idan na zo?" To to to, ba ta fara sha sai ta ci abincin. Ka sha ta yi ta ɗan ji daɗin sa duk da bakinta aman da ta yi ta ji babu daɗi. Sha ta yi sannan ta ture ta ajiye goron. Mami ta ɗauki plate ta ɗebo mata fried rice inda kaka ta grandma ta dafa mata za ta kai bakinta. Wayan da Asad ya ba ma Alina ta kawo mata da ke side drawer da ke gefen duwa ya hau ƙara. Kallon wayan mami ce bata ce komai ba ta kai abincin bakin duwa da ta yi kaman bata san da wayan. A hankali ta buɗe baki ta karɓa tana taunawa har wayan katse aka ƙara kira. Still bata ɗauka ba kuma mami bata ce mata ƙala ba. A karo na uku wayan ke ringing. Kaka ta ce, "Wai ke dan gidanku ba mijinki ne ke kira ba?" Ta magana tana kallon duwa ta ce, "Ɗazun nan Anina ta shigo ta kawo miki waya ta ce ya baki, ba za ki ɗauki wayan ba? Yaran duk yana can ya damu, ɗauki wayan nan." Muskilan yarinya kawai. A hankali ta sa hannu ta ɗauki wayan tana kallon screen ɗin. Ammi ta gani. A hankali ta sa hannu ta ɗauki wayan ta kara a kunne ta juya da kanta saboda ba ta so kaka ta yi magana. Shiru ya yi kusan minti babu wanda ya ce wani abu, sai kuma ta ji ya sauke ajiyar zuciya sannan murya can ƙasa ta ji ya ce mata, "Sorry." Bata san me yasa har cikin ƙasan zuciyarta ba ta ji word ɗin sorry da ya gaya mata ta shiga zuciyarta, ko don bai taɓa gaya mata ba ne yana cin zalunta yana mata mugunta kala kala, but this time.
First time da ya taɓa ce mata sorry. A hankali mami ta ajiye plate a ƙasa, sannan ta tashi ta fita daga ɗakin. Kaka na binta da kallo ta taɓa baki, ita ma ta tashi ta fice daga ɗakin, ta rufe ƙofar, aka bata ita kaɗai a ɗakin riƙe da waya a kunne. Murya can ƙasa ya ce, "Ba kya ji na ne?" Gyaɗa mai kai ce a shagwaɓe ta ce, "Ya ɗan yi shiru, sai kuma can ya ɗan farsgar da iska a bakinsa ya ce, "In dawo gida ne?" Girgiza mai kai da ƙyar ta ce, "Mm." Sannan ta sa hannu akan fuskarta tana share hawayen da yake zubo mata. A hankali ya ce, "Again cry?" Murya can ƙasa da ta sheƙe da kuka ta ce, "Mm." Fusgar da iska yayi ta bakinta ya ce, "Me kike so na kawo miki?" Girgiza mai kai ce ba tare da ya magana ba. A hankali ya ce, "Ice cream or milkshake, everything, just tell me abin da kike so." Kasa magana ta yi sosai, kawai sai ta fashe mai da kuka a hankali, wanda ko da wani ne ya shigo ɗakin sai ya nutsu sosai zai ji ƙaran kuka. So masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu dakata da karanta muku littafin Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 30. Sai ku dakace mu a kashi na 31. Taku Superstar. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun littattafai da zarar mun ɗora.